Ƙungiyar Kabir Murja Political Awareness Group ta nuna rashin jin daɗinta da halin ko-in kula da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta yi da su, duk da cewa sun ba da gudunmuwa a zaɓen 2023. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Bishir Kabir Murja, shine ya bayyana haka a ranar Asabar 16 ga watan 8 shekarar 2025, a lokacin da 'ya'yan ƙungiyar suka gana da shugaban ƙungiyar Dikko Gida-Gida, Honorable Kabir Sha'ibu Charanci. Alhaji Bishir Kabir Murja ya ƙara da cewa:
Girma gwamnan kama muna mai uzuri. Uzurin da muke mashi, tun da mahaifina ya rasu akwai alƙawulla da yawa da ya yi da mutanen nan, an yi zama kala-kala. Kuma na gaya ma lokacin da muka yi magana da kai, a cikin hidimar da ya rasa rayuwar shi, yana wurin taro a gidan rediyon Katsina, yana cikin hira, ya yi hira awa 1, ba a wuce minti 15 ba harshen shekaru. Ina da hira kwanaki wanda daga nan shi ɗan jarida ma ba a yi da hira ba, ya zo ce, "Malam, lahiya?" Ya ce, "Wallahi ban san me ke faruwa ba, na ji kawai ban iya tashi." Ina da hirar shi tana yana a zaɓi mai girma gwamna duk mutumin kirki zai kawo ci. Muna da rikodin, in ana buƙata ma za mu kawo shi. Daga wannan wurin shi ne magana shi ta ƙarshe ka ji me yake faɗi, amma bai taɓa canza aƙidar shi ba ko ta shi. Wannan dalili ne yasa na yi yunƙuri, saboda ni na san wasiyar da ya ban ma a game da wa'annan mutane. Daga nan muka ɗauke shi muka tafi da shi. Farko dai ma ba ɗauka shi muka kira, yana da wani likita, muka kira wannan likita muka ce ya zo ga halin da malam yake ciki. Yana zuwa ya auna jinin shi, ya ga ya hau 270. Bai taɓa hawan jini ba, bai da hawan jini, ko masassara bai yi, kaga ya kwanta, ya kwanta bai tashi ba. Tun da nake ni ban taɓa bai taɓa kwanciya asibiti ba. Daga nan muka ɗauki kwana 2 shi harshen shi sai kare, in mun zo muna magana sai dai riƙe noma haka da hannu. Wanda wannan dalili ne ya sa hankalinmu ya tashi, muka ɗauke shi muka kai shi Federal Medical Center ranar Juma'a. Saboda tun da wannan magana ta a zaɓi mai girma gwamna a gidan rediyo, bai ƙara wata magana ba. Wallahi magana ɗaya, bayan mun ba shi abinci kafin likita ya zo, kawai yana cewa an ƙi taimakon jama'a, mutane na cikin hali, an ƙi taimakon su. Ya mutane ke so a yi da jama'a? An tare, an ƙi bari a taimaki jama'a. Na ce, "Baba, ka yi haƙuri, in Allah yadda za a taimake su, ka yi haƙuri." To tun daga nan likita na zuwa ma ya wata allura, bai ƙara sanin yadda yake ba. Wani shekarar Lahadi Allah ya amshi rayuwar shi. Shi ya sa na jajirce kan wa'annan mutane su tsaya a yi tafiya. Bayan Allah ya mashi rasuwa, suka zo gaisuwa Katuwo Local Government, suka ce to su sun yi zaman amana da malam, kuma malam ya riƙe amanarsu. Wasu ta hanyar shi sun yi gida, wasu ta hanyar sun zama zaɓaɓɓu, wasu ta hanyar shi ba sun samu arziki fiye da baka tunani. Don haka in suka ɗauke tafiyar siyasa daga gidan shi, ba su riƙe amana. Don haka ni sun manna a matsayin madadin shi, duk inda za a za su riƙa nuna min inda ba daidai ne ba, za a zo a daidai har a kai ga ci a ida tafiyar nan ta mai girma gwamna, a ida alƙawarin nan da aka yi. Wanda daga nan ne muka yunkura ranar zaɓe, Minista Ahmad Dangiwa, muka je gidan shi, muka kira wasu ɗan kwamiti wa'anda ke kusa, saboda yanzu ka kira mutum daga nesa ka ce ya taho, abu ne mai wahala.
Da uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya muke tafiya da su, gida guda muke su dukansu. Amma da arziki ya zo, shi yasa ni wani lokaci ko mai girma tsohon gwamna Aminu Masari ya ban haushi, bai ban haushi wani lokaci. Mutane ne suka sa, saboda dalili tun kafin a rantsar da Honorable Aminu Bello Masari ya ba da takardar malam appointment na political SA political. Amma So uku ana kai takardar ofishin sakataren gwamnati suna janye takardar. To ina mai uzuri, saboda ya nuna ma malam ƙauna su ke ba su yadda ba. To kuma yanzu mu wani irin mahaukata ne, ko wani irin tunani gare mu? Wa'annan mutane yanzu sun kwashi kuɗi, sun samu kuɗi, sun hana wa'in gwamnatin ma ta abin kirki, sai abin da suka ce, kuma yanzu sai mu je mu bi su. To mu bi su a matsayin ne? Ai ɓangaren na APC duk rikicin da za a yi da mu a yi. Ban ce dole ina kira mutum ya bi da ra'ayina, amma ya tunani da kanshi. Kai da mutanen nan kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wuri ɗaya da su. Kayi kayi tare kuke tafiya, da arzikin da ya zo sai suka ƙi da kai, suka hana ai da kai. Kuma yanzu su ke riƙe da shugabancin can. To kai in ka je ni za ka yi?
Shi ma a nashi jawabin, shugaban taron Yusuf Ahmad PSP ya bayyana cewa.
A matasa da dattawa wanda aka zo aka yi hidimar APC ta Malam Dikko Umar Radda a 2023, kuma aka ba gwamnatin shi a gudunmuwa 100%, kuma kowa da ka sani nan wurin ba gudunmuwa da bai ba da ba a ta a ci zaɓen. To a mai girma wakilin mai gwamnan jihar Katsina, Honorable Gwamnan Sha'ibu Saranci, abin da ya sa aka tara wannan taro, a an yi zama da kai wani lokaci wanda muka hiddi maka matsalolin da ke cike da wa'annan mutanen. A sun ba da gudunmuwa, an watsar da su, ba a komai da su. A wannan dalilin ya sa suka yi kiraye-kiraye a na azuya za a yi su dai mutanen Malam Kabir Murjani, kuma sun yi hidima da shi, kuma sun ba gwamnatin Dikko Umar Radda gudunmuwa. A Malam Bishir ɗan ɗan shi wanda ke khalifa ya riƙa contacting ɗin mu mutanen Kabir Murja, mu da muke tare da shi, kuma muka riƙa magana da wa'annan mutane, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, har Allah ya haɗa mu da kai. A da muka zama da kai ka ce mu a kai aikin da kai ke yi kenan na inda ka za a ɓalle ka kira ka ba da haƙuri, ka kwatanta, kuma ka ce a tsaya a yi haƙuri, za ka je ka iska mai girma gwamna. Kuma ka yi bakin ƙoƙarinka aka zo wannan ranar. A wannan taron, asalin shi taro ne na a zo a yi caccaka kan gwamnati, ƙarshe ma daga nan wasu za su wace su bar jam'iyyar APC. A mun ga ƙoƙarin ka ƙwarai da gaske, irin yadda kai tackling matsalar, wato ka takaita, kai kira aka gamsu, aka ce to a canza ma taron akala, kuma aka canza mashi akala, aka zo kafin cika kalifin malam ɗan Malam Kabir Murja, kuma wanda ke shugabantar wannan tafiya, ya yi bayani kan irin yadda aka yi mahaifinsu da kuma mutanen mahaifinsu, kuma ga suna. A wannan kenan. A wani wuri kamar Sha'aibu DG gida gida, kuma wakilin da girma gwamna a wannan taro, a saƙon wannan gida shine ka dai ga mutanen nan ba ɓoye suke ba, a hili suke gaban ka. Wannan mutane sun yi hidima, sun taimaka ma wannan gwamnati, an yi group da wasu a ciki. Ni ina cikin group ɗin da Alhaji Bello Wawa yake magana, wanda muka zanna da mai girma gwamnan jihar Katsina a Ɓatagarawa, ya yi mu alƙawulla kala daban-daban da mala na hango SM mai girma gwamnan Raddawa yana ciki, a wanda muka yi nan zaman shi ya tsira, amma sauran da suna nan zaune. Saboda haka a muna kira ga mai girma DG wakilin gwamna, ka gaya mashi wa'annan maganganun yadda aka yi alƙawulla a wannan wurin muka zanna Ɓatagara, muka yi magana da shi, ya tabbatar da malam da mu kanmu, ya ce mamu za a taimaka, za a ɗauko gidan malam, za a ba da mukamai, za kuma a taimaka in kwangila ta zo za a babba mutanen shi ya riƙe su, saboda ko shi mai girma gwamnan jihar Katsina in yi gwamna zai tafi da kowa. To amma kawowa yanzu a duk wanda ka sani nan wurin da kwai da ke tare da shi, amma saboda bayanai da irin yadda shi khalifa malam ya tuntuɓi mutane, lallashe su, da ya maganganu, da kuma irin mutunta wannan wurin da kai, kamar yadda aka gaya musu a cewa kana tare da wannan gida, kuma za ka ja gaba a ta gaban mai girma gwamna a gaya mashi matsalolin nan. Mun san cewa bai sani ba, dan da ya sani muna da tabbaci wanda ba su wani rabin rabin nan gidan ba a taimaka musu.
A nashi jawabin, wakilin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, Honorable Kabir Shu'aibu Charanci, ya bayyana cewa.
Iya yin shi ba. Ganin na samu labarin irin abubuwan da zai wakana ne, na fara kiran shi shugaban wannan tafiya ta waya, muka fara magana tare da shi, har ya tattaro wasu wanda suka zo muka zanna tare da su.
Domin mu zo mu ji ƙorafe-ƙorafensu kuma mu hana su niyyar da suka yi. Kuma Ubangiji Allah ya taimake ni, ikon shi ya ba mu damar fahimtar juna tsakanina da su, har suka aje makaman da suka ɗauka. Yau taron da za su yi din, har gani yau na an gayyace ni, na zo domin in wakilci mai girma. Al'ummar wannan gida, na gode muku ƙwarai da gaske dangane da wannan namijin ƙoƙari da kuka yi da ku kuma kai zuciya nesa. Kamar yadda wasu suke gani, ni ɗan gidan nan ne, shekara ta 36 tare da Kabir Musa. Duk hidimar siyasar da aka yi ta yi tare da ni ake yi ta, kuma dukkan inda za a yi nufa tare da ni muke taka kafa tare da shi. Ba na mantawa, 2015 yana ɗaya daga cikin wanda ya fara ba da shawarar cewa sai na tsaya takara, wanda kuma sanadiyar wannan ne har Ubangiji Allah ya kai ni majalisar tarayya. Bayan haka nan an taho, ban koma 2019 ba saboda alƙawallan da na ɗauka tare da ni. Ba irin shawarwarin da bai ba da ba, ya ce mana ka cika ɗa tunda har ka mutunta alƙawari. Cikin wannan tahiya kuma Ubangiji Allah ya bani SA political tare da girma gwamna Aminu Bello Masari. Duk alƙawallan da aka yi muku mun ji, duk ƙorafe-ƙorafen da aka yi muku an gaya mani. Kuma daga cikin waɗannan ƙorafin nan, mai girma gwamna baya nan, amma ni da kaina na zanna tare da deputy gwamna, saboda da shi da mai girma gwamna uwa ɗaya ne uba ɗaya. Kuma shi ma na gaya mashi wannan ƙorafi saboda na san cewa shi ma ya yi tafiya cikin gidan nan. Kuma duk taron da aka yi tare da shi, an yi tare da shi bisa ga amana. Kuma shi ma ya tabbatar mana da cewa duk waɗannan abubuwan da aka yi an yi, amma dai an samu kurakurai. Dama mu 'yan adam dukkan mu ajizai ne. Kun san gwamnati idan an ce an riga an shiga, to kafin ka kai ga wa'annan mutanen shine aiki. Na tabbatar da mai girma gwamna idan zai ji wannan abin, to ina tabbatar muku da cewa sai mun zanna tare da ni da ku da shi. Kuma duk ranar da Ubangiji Allah ya ba shi damar dawowa cikin ƙasar nan ya koma ofis, ina tabbatar muku da cewa za mu je mu zanna mu ga yadda za mu bi ƙorafe-ƙorafenku, kuma ku ba mu wakilcin da za ku je ku zanna tare da shi domin ku ji daga bakin shi.
Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na 360 da ke cikin birnin Katsina, ya samu halartar wasu daga cikin fitattun 'ya'yan ƙungiyar wanda suka haɗa da Babangida Magaji Kafur, Alhaji Wada Mai Kaji Malumfashi, Alhaji Bello Wawaye Dutsen Ma, Zubairu Alkasim Zango, Alhaji Muttaka Muktar Ɓaure, Alhaji Lawal Maude, Alhaji Ali Mai Kanwa Safana da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.